Wannan shine wanda ya gwangwaje Nafisa Abdullahi, wadda ta ci gasar turanci ta duniya gabaki ɗaya, da maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta kasa bata. Shine shugaban kamfanin Manga Automobiles wanda ya gwangwaje Nafisa Abdullahi Aminu da maƙudan kuɗaɗen da suka kai ₦500,000. Inda ita kanta gwamnatin tarayya ta baiwa Nafisa Abdullahi ₦200,000 ne. Kuɗaɗen da shugaban kamfanin Automobiles ya baiwa Nafisa Abdullahi, wato ₦500,000. Takaice dai duka kuɗaɗen da shugaban kamfanin Automobiles ya raba ₦1,700,000. Da gwamnatin tarayya ta baiwa Nafisa Abdullahi kuɗi ₦200,000 kacal. Wasu daga cikin arewacin Najeriya suka bayyana cewa dama ba ta karɓi kuɗin ba, dama ta maida musu kuɗin su. Ana faɗin cewa kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta baiwa Nafisa sun yi matuƙar ƙaranci. Mutum ya je gasa ta duniya ga baki ɗaya, zo a mataki na farko cikin ɗalibai 20,000 cikin ƙasashe 69, ya zo a mataki na ɗaya, amma kuma a bashi kyautar ₦200,000 kacal. Inda aka baiwa 'yan ƙwallon Najeriya ₦150,000,000. Daga cikin Najeriya ke bayyana cewa kwara ka je ka koyi bol da ka je makaranta kana koyon karatu. Zargin cewa fa gwamnatin tarayya tana nufin wasan ƙwallo tafi ilimi daraja. Shi me ra'ayi game da waɗannan kuɗaɗen da shugaban kamfanin Manga Automobiles ya baiwa Nafisa Abdullahi? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.